Da kurkukun nan ba, da duk inda ka shiga wannan wurin ina biye da kai, tare za a kama mu. To kai idan aka duba aka kana da yankakken yatsa za a ƙyale ka, ni ko da yatsuna suka cika, to ni ne rannan kuma zan tafi lahira. Idan ka dogara da Allah, ba wanda ya isa ya maka abin da Allah bai maka shi. Kuma ka zanto mai yawan godiya. Idan ka zanto mai yawan godiya, Allah zai riƙa ƙara maka abin da kai baka tsammaninsa. Sai da Allah ya shelanta, ya ba da umarni, ya ce wa ista'azzana rabbukum, haka Allah ya gaya
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Tuna lokacin da Ubangijinka ya shelanta, ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ba su labarin. Ai an gaya ma banu Isra'ila, la in shakartum, inda za ku gode ma Allah, la azidannakum, to Ubangiji zai ta ƙara maka. Ai mutane da yawa halin da muke ciki na rashin godiya Allah ne. Yanzu kana da lafiya, yanzu buga mu a masallaci, da za ka yi fira da wani sai ka ji ya tattaro maka duk masifar damuwa yana gaya maka, amma ya manta yanzu taɗin da ake wani na kabari, zancen da ake yanzu wani yana can za a yanke mai kafa, wanda za a cire mai hannu, duk saboda ciwon suga. Shi fa lafiyar shi lau, bai fama da wannan ciwon. Wani na gidan mahaukata yanzu, wani na can bai san halin da yake ciki ba.
Wani na daji wurin kidnap.
Wani na daji a hannun yanki da nafas, amma shi yanzu ya fito daga gida, ya sa riga, ya ci abinci, ya kai abin da yake buƙata. Ku dakatar da abin da za a kira sallah. Malam, ba mu za a riƙa gaya masu
شديد.
Idan ka duba labarin Abdullahi bin Zaid, Abu Kilaba Aljarmi, wanda Abdullahi bin Muhammad ya ruwaito, ya ba da labarin wannan mutumin da ake ganin a duniya labari da ake bayarwa yana daga cikin mutanen da musulunci ke kallon godiyarsu zuwa ga Allah. Don Allah ya mai jarabawa, don aka yi ma wani anan ƙarshen ta kafircewa zai. Mutumin ne da ya rayu a rayuwarsa, ya rasu a bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 105, kuma ya rasu a wani ƙauye ne kusa da birnin Sham, ita ce Siriya a yau. Shi Abdullahi bin Muhammad ya ce na zo wucewa ta jikin wani kango, sai na tada wani tanti ko bukka ko ‘yan rumfa. In muna bayani da Hausan aka ce tanti, haka amfani da shi ɗan abin da aka rufa haka a ciki, ba ɗaki ba. Ya ce sai na ga wani mutum an yanke mai hannu da ƙafafu, kuma makaho ne baya ji, ga baras a jikinsa ta alama cutar kuturta, ga talauci yana damunsa, ga damuwa. Ya ce duk musulmin da ya ga wannan sai hankalinsa ya tashi, sai ka tausaya masa. Ya ce amma Abu Kilaba Jarmi, Abu Kilaba abin da yake faɗi a wurin cewa yake godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita ni akan mutane da yawa a cikin waɗanda ya halitta. Ya ce sai na ga mutum makaho, na gan shi kuturu, na gan shi babu ƙafa babu hannu, na gan shi cikin damuwa, amma yana buɗe baki na cewa godiya ta tabbata ga Allah. Abin da yake faɗi kenan, wanda ya fifita ni akan bayi. Ce sai na dawo na ce bawan Allah, me yake damun ka? Na ji kana cewa godiya ta tabbata ga Allah akan fifita ka da ya akan wasu bayi, kai da baka da ƙafafu, baka da hannu, baka da idanu, ga ka cikin damuwa, ga ka cikin talauci a wannan kangon, ya kake faɗin haka? Ya ce malam, kai ka san ni'imar da Allah ke bawa kuwa? Ya ce duk wannan halin da nake ciki, akwai wanda ke da ƙafafun da hannun da dukiya da arziki, amma kuma bai imani da annabi ba. Ya ce ina gode ma Allah da ya bani imani. Ya ce amma ina da damuwa yadda ka faɗi damuwan nan, amma ba za ta haɗin gode ma Allah ba. Ya ce me ya faru? Ya ce ina da ɗa ɗaya da na haifa, shi kenan nake haifuwa, na haife shi, shi ke sama min abinci, shi ke min hidima, shi ke min alwala. Ya fita nemo ruwa, har yanzu ban gan shi ba, yau kwana na uku kenan ban ci komai ba, da ƙyar nake mutu. Ka duba girman Ubangiji da ka tausaya min, ka zaga ka nemo min labarin ɗana. Abdullahi bin Muhammad ya ce na gangara ina neman ɗansa, ina tunanin wannan mutumin da damuwa, ina kuka saboda irin halin da nake ganin shi a cikinta. Ya ce abin da ya bani tsoro ya ban tausayi, ina gangarawa na rami sai na tadda gawar yaron nan, zakiyoki sun cinye, sun yaya rigan shi sai ƙasusuwansa. Ya ce sai na zauna a wurin nan ne ta kuka.
Yanzu a cikin wannan halin in komo in ce da mutumin nan ɗan nan naka na gan shi an kashe shi. Ya ce sai na tuna abin da Allah ya ma Annabi Ayuba. Kuma wannan mutumin bai kai darajar Annabi Ayuba a wajen Allah ba, amma ubangijin Annabi Ayuba da ya jarabce shi, shi ya jarabci wannan bawa. Ya ce sai na ce bari in dawo in mai wa'azi da labarin Annabi Ayuba, saboda masanin hadisi, almajirin Abdullahi bin Abbas, Abdullahi dan Abbas ne, kuma almajirin Anas bin Malik ne. Shi tabi'i ne ba sahabi ba, amma tunda yana da ilimi, in na karanta mai kissa Annabi Ayub kafin in bashi labarin dan, wataƙila zai samu haƙuri tunda na gan shi mai godiya ga Allah. Ya ce ne kuka kamar na zai fita, da na dawo na same shi sai na bashi labarin Annabi Ayuba da irin jarabawa da Allah ya ma Annabi Ayuba. Domin Alaramma a cikin suratul Sad Allah ya ba da labarin Annabi Ayuba, ya ce wazkur
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكر لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب.
Kwarai. Kun je da Allah ya same shi. Ya ce da na zo sai na bashi labarin Annabi Ayuba, na karanta mai waɗannan ayoyin, na ce ya bawan Allah, Annabi Ayuba ɗaya daga cikin manzannin Allah ne, mutumin ne hamshakin mai kuɗi, biltibiloniya ne ba miloniya ba, kuma mutum ne mai alheri mai kyauta.
Wallahi gaskiya ne.
Ka san daga cikin faffin mutanen da Allah ke so akwai mutumin da Allah ya bashi dukiya ya zanto mai alheri mai kyauta. Duk arzikinka in jama'a ba sa amfana da arzikinka, kai matsiyaci ne a wajen mutane.
Wallahi gaskiya ne.
Dan akwai mai dukiya, akwai mai arziki. To shi mai arziki ne, gashi kyakkyawa, gashi da arziki. Kamar yadda kissa take bayar da labarin sunan matarsa Rahamatu. Matan nan ta ga jarabawa Annabi Ayub, yana da 'ya'ya, yana da dukiya. Sai Allah ya ce bari in jaraba bawa na, ina baiwa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam labarin abin da ya gabata shekaru dubbai. Annabi Ayuba sai ya kwanta rashin lafiya, ciwo kamar wasa, ciwo kamar wasa, sai da Annabi Ayuba ya shekara 18 bai iya tashi. Amma idan matarsa ta zo ta ce ya Annabi Ayub, ka roƙi Allah ya baka lafiya, sai ce ina jin kunya gaya ma Ubangiji wanda ya bani lafiya tsawon shekara 50 a baya ban iya biyan shi ba, dan ya shafe ni da ya cuta ya kankanuwa ta shekara 18 kacal. Malam, ka dai san ciwo, wallahi ciwon ciki ko ciwon kai kawai in kai awa ɗaya zaka ji kamar ka shekara ne baka taɓa jin daɗi. Amma Annabi Ayuba ya kai lokacin da ake juya shi. Annabi Ayuba yana kwancen nan bashi da lafiya. Shedan yana jin haushin abin da Annabi Ayuba ke godiya zuwa ga Allah. Sai Allah ya jarabci Annabi Ayuba da mutuwar 'ya'yansa. Yau ɗaya sai ya rasu. Ana cikin zuwa ana gaishe shi bai da lafiya, a ce ashe wani Allah ya karɓi rayuwarsa. Cikin 'ya'yan Annabi Ayuba 10, yau ɗaya ya rasu, an zo ana jajantawa, abin da yake faɗi sai ya ce ina godiya zuwa ga Ubangijin da ya karɓi abin da ya bani. Sai da 'ya'yan suka ƙare kaf. Shaiɗan ya masa ɓanna a gonarsa da dukiyarsa da shuke-shukensa da dabbobinsa da abubuwa, aka yi wayi gari kace-kace da gonar. Ya wayi gari ba shi da komai. Amma ga yamma Annabi Ayuba ya ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya karɓa abin da ya bani. Na san kaina lokacin daban da shi, yanzu kuma dan wanda ya halice ni ya karɓa abin da ya bani, ya san yadda yake tsara. Yana gode ma Allah. Har Ubangiji ya ce maka amsa masa addu'o'insa, ko muka zo zuwa ga yadda muka tausaya masa, muka warkar da shi, muka bashi lafiya, muka dawo mai da arzikinsa, muka yi masa abubuwan da duk Annabi Ayuba ke buƙata. Shine wa Ayuba idna da rabbuhu anni masani
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Sai muka karɓa masa ina.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Shikenan.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب.
Wa Ayyuba, Allah ya ce ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ka ba su labarin Ayyuba, izna da rabbuhu, yayin da ya kira ubangijinsa. Lokacin da Annabi Ayyuba ya kira Allah, ya shekara 18 bai da lafiya. Amma ya kace Allah ban da lafiya, Allah kasuwa ta kare, Allah abu kaza. Annabi wallahi Annabi Ayyuba bai wannan ba, saboda tsaba yadda da lamarin Ubangiji. Sai ya ce anni masaniyar dur, ya Ubangiji, wata cuta daga cikin cututtuka kaɗan da kake shafa wa Ubangiji, Allah ka shafe ni da ita. Ya cuta ka shafa min ita Allah. Anni masaniyar dur, hakika ka shafe ni da wata cuta. Azdur, wata yar cuta, inji Annabi Ayuba. Shi yana ganin Allah zai abin da ya fi wannan, shi yasa ya ce da Allah baka yi mun komai ba.
Wa anta arhamar rahim.
Wa anta arhamur rahimin, alhalin kai ne mafi tausayin masu tausayi. Allah, duk mai sona a duniya kafi sona. Allah, kai ne kaɗai ka san halin da nake ciki. Allah ce sai na karɓa masa, sai na warkar da shi, na dawo mai da arzikinsa, na dawo mai da dukiyarsa, na ƙarfafa annabtarsa. Masu daina zuwa ƙofar gidansa sai suka dawo yanzu. Don wannan ɗabi'a ɗan adam ce. Yanzu kana rufe waya saboda kana tashi, ran da kasuwar ta sake ka sai ga jama'a wanda ma kai ka bashi jali, in ya hango ka ma kawai da kai zai, dan ba abin da za ka yi mishi. Dan kana office kana ganin kana tashe, ran da ka sauka daga office din sai ga ƴan uwanka ma wallahi ba sa zuwa su duba ka. Sai ka bi wayar ka ta wuni a gaban ka ba a kira ka ba, a lokacin da kake aiki da waya huɗu, waya biyar. Sai wanda ka ba dama ka ce ga hotline ɗina. To idan duniya ta juya maka baya, ya ce sai na zauna da ba wannan bawan Allah labarin Annabi Ayuba daga farko har ƙarshe. Shi fa wannan mutumin da yake an yanke mai hannaye, an yanke mai ƙafa. Ya ce tsaya ka ji abin da ya baka tausayi, tsaya ka ji abin da ya baka mamaki, tsaya ka ji abin da zai saka kuka. Ya ce ina gaya mashi sai ya fashe da kuka. Kafin in zo gabance mashi na ga gawar ɗansa ko kuma na ƙasusuwan ɗansa zaki ya cinye. Ya ce sai na ce to amma ka yi haƙuri, Ubangijin da ya jarabci Annabi Ayuba shi ya jarabce ka. Gawar ɗanka za ko ka sun cinye shi. Ya ce sai ya ja wani numfashi. Ya ce da Allah godiya ta tabbata ga Allah, Ubangijin da bai ajiye ma wannan zuciyar zunubin da za ka yi mata azaba da wuta ba. Allah ina jin tsoron azabarka. Ya ce da ya ja wani numfashi sai ya faɗi ya mutu. Ya ce ina jira ina kuka sai ga wasu mutane matafiya suka zo suka duba mu. Ya ce ɗaya daga cikin tun yana kan doki sai ya faɗo, ce wannan Abu Kilaba Aljarmi ne. Ya ce wannan ɗalibin Abdullahi ɗan Abbas ne. Ya ce ban taɓa ganin mutumin da Allah ya yanko bala'i ya zuba mai yana godiya ga Allah irin mutumin nan ba. Shi bai taɓa ɗaukar wannan masifar a matsayin masifa ba, masifar da yake kallo ita ce wutar jahannama. Shi yasa duk jarabawa da Allah ya mai a duniya yake haƙuri da ita. Shi abin da bai so kawai a mai azaba. Ya ce muka yi mai wanka, muka hahaɗa shi, muka yi mai likafani, muka rufe shi. Ya ce bayan na koma gida cikin dare na yi sallah ina bacci, sai Allah ya nuna min shi, na hango shi gidan aljanna. Allah ya maimai da ƙafafunsa, ya maimai da hannunsa, ya mai wani irin arziki da kyakkyawar siffarsa. Da ya farka ya ce sai na ga kamar ma an tashi kiyama ne, ashe ba da gaske ba ne, sai mafarki ne. Ya ce sai na roƙa mai Ubangiji Allah da dai gwagwargwadon da kai mai jarabawa nan, Allah ka ɗauke mai ita. Bayin Allah, da ni da ku mu koma zuwa ga lamarin mu zuwa ga Allah. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya bashi mafita. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya taimake shi cikin lamarinsa. Alƙawari ne Allah ya cikin sura ɗaya sai da Allah ya ce wa may yattaqillaha har sau uku.
ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا.
Shikenan. Akwai wata ma wa may yattaqillaha.
ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويجعل له ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا.
Wa may yattaqillaha
ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Kuma duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sauƙaƙe masa lamarinsa. Mu yi addu'a Allah ya ba mu sa'ar mutuwa, Allah ya ba mu sa'ar rayuwa. Allah rama idan Allah ya baka sa'ar rayuwa, abin da wani ya shekara 30 yana nema sai Allah ya baka shi a kwana 3. Da shi ke azartawa. Sai ka gama yawonka, ka tafi ko ina da ko ina ka dawo, Dan da kaye ba kana goyawa, wata rana shi zai sai maka motar da ba za ka iya hawa ba, ba za ka iya sayan ta ba. Wata ran sai ya kai ka wurin da ba za ka iya zuwa ba, bayan tun kafin ka auri mahaifiyar shi kake neman kuɗin, Allah bai tara ma ba. Shi sai Allah ya bai sa'a rayuwa. Malam Adamu, Allah ya baka sa'an mutuwa, sai mutum ya gama shiriri ta shi kaf, yana zuwa dab da zai tafi wajen Allah sai su daidaita, sai Allah ya ce na kankare mai zunubi, a wuce da shi gidan aljanna. Allah kai mana wannan arziki. Galiman ya zo. Yan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya faranta mana rai. Allah ya ɗauke mana damuwa. Allah ya mana kyakkyawar sutura. Halin da ƙasar mu take ciki, Allah ya kawo mana ƙarshen damuwa. Zaɓe mai zuwa, Ubangiji Allah kada ka mai da mu cikin halin da muke damuwa. Ya Ubangiji, ka kare mu daga baƙin ciki. Allah ka ba mu ikon haɗa kawunan mu a cikin wannan ƙasa da muke zaune. Allah ka haɗa kawunan malaman mu na addini, ka haɗa kawunan sarakunan mu, ka sa 'yan siyasa mu su fahimci gaskiya, ka sa 'yan kasuwan mu su daina ƙiƙi juna. Allah ka cire hasada a cikin ma'aikatan mu. Allah ka kauda shedan a cikin dangantakan mu. Allah muna roƙonka wannan masallaci da wannan kwamiti da waɗannan mutane, Allah ya muku albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka yafe mana damuwanmu. Allah ka ɗauke mana damuwanmu. Allah ka ɗauke mana damuwanmu. Allah ka ɗauke mana damuwanmu. Allah mala.